Wannan magana. Kuma irin maganganun da shi Sheikh Abdul Jabbar ya fito da su a cikin hadisai, yake kalubalanta al'umma da su cewa a guje masu domin cin mutunci ne ga Annabi Muhammad. So abin da ya faru shine sai aka cire cewa hikaito su ya ake cewa shi ya faɗe su. Kuma ko duk irin janibi na ilimi, ko hadisi ko Ƙur'ani, in dai zaka karanta hikaya a cire wanda ya faɗi kalmai, to za a iya ma sharri ko a Ƙur'ani ne. Mu ɗauki ayoyin Ƙur'ani, akwai inda Allah yake cewa fahashara fanada.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Nan hikaya ce cikin maganar Fir'auna. Allah ce fahashara, shi Fir'auna sai ya taro, fanada faƙala ana rabbukumul a'la. Kaga nan Fir'auna ne ya ce ana rabbukumul a'la. To in ka cire ƙala da Fir'auna ya faɗa, ka ce ana rabbukumul a'la, ni fa ni ne Allah Ubangiji maɗaukaki. Da ka cire ƙala ana iya cewa kai ka faɗi wannan magana.
In za a yi sharri ba.
Mu ɗauka kuma laqad sami Allahu qawlan lazina.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Nan Allah ya ce laqad sami Allahu, Allah ya ji qawlan lazina, zancen waɗanda kafirai ne, ƙalu sai suka ce inna Allaha faqirun, Allah ai matalauci ne, wa nahnu agniya, mu ne mawadata. Kaga nan in aka cire ƙalu na maganar su kawai kace inna Allaha faqirun, Allah matalauci ne, wa nahnu agniya, mu ne mawadata, shikenan da an cire wannan hikayar da kayo amma sharri sai a ce kai ka faɗi magana.
Gaskiya ne.
Sannan a zamanin Annabi Muhammad kafirai suka tadda manzon Allah wa qalu ya ayyu
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Kafirai suka gaya wa Annabi suka ce ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi zikr. Kaga wannan gaba da gaba ne, suka ce ya kai wanda aka saukan ma Qur'ani. Sai suka ce wa Annabi Muhammad innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Kaga wannan magana akwai ta cikin Qur'ani cewa Annabi Muhammad kai mahaukaci ne, amma kafirai suka faɗe ta. To da an cire wanda suka faɗi magana aka ce to gashi ya ce Annabi mahaukaci ne, ku saurara ku ji. Da an datse wannan magana shikenan sai a mai shari'a ce kai ka faɗi. To abin da ya faru da Abdul Jabbar kenan, hikaya abin da ke cikin hadisai da ya faɗa sai aka datsa inda marwaitan hadisin suke, sai aka ce shine yayi magana.
Subhanallah.
To wannan ko Qur'ani kake karantawa in an ga dama za a iya ma wannan sharrin. Dan gashi nan da an ce kai Annabi Muhammad kai mahaukaci ne, amma kafirai suka faɗi magana. Sannan kuma kafirai suka ce wa qalal kafiruna haza.
وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Wa qalal kafiruna, kafirai suka ce haza, suka nuna Annabi Muhammad suka ce sahirun, wannan masihirci ne kuma kazzabun mai yawan ƙarya. Suka ce Annabi Muhammad maƙaryaci ne.
Subhanallah.
Da an cire yanzu wannan wa qalal kafiruna aka ce haza sahirun kazzab, sai a ce ya ce ma Annabi maƙaryaci. Abin da ya faru da Abdul Jabbar kenan.
Gaskiya ne.
Wa yaquluna a inna la tarik
ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Kafirai suka ce ayin na da tariku alihatina, yanzu zamu bar gumakanmu li sha'irin dan wannan mawaƙin majnun mahaukaci.
Subhanallah.
Kaga kalma ce aka gaya wa Annabi mahaukaci ne, maƙaryaci ne, komi an gaya masa, amma kafirai suka faɗi magana. Yanzu da an cire hikaya sai a ce kai ka faɗi magana. To akwai abin da wani zai iya magana kan shi ya ce to shi Abdul Jabbar ina ruwan shi da waɗannan hadisan tunda bai yarda da su ba, kuma hadisai ne waɗanda suka aibata manzon Allah, ya ƙyale su mana ya ci gaba da koya ma mutane sallah da alwala da tsarki da azumi, ina ruwan shi da su, me zai sa ya ɗauko su? Akwai wanda zai iya faɗin wannan magana, kuma faɗin hakan karamcin ilimi ne. Dalili shine addinin Musulunci ya gaji wannan, duk abin da ya zama matsala ne kafin maƙiyinka ya tono shi, to ka tono shi ka barrantar da kanka da shi, ka ce ba ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
Duk munin abun da za a faɗi bai kai a ce Allah yana da ɗa ba, don Allah ce ya kadu samawatu.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
وتنشق الأرض. Akan mi?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah ce sama da ƙasa girgiza take an da aulin rahamani waladan, dan an ce Allah yana da ɗa. Amma Allah sai ya ɗauko magana ya faɗe ta dan ya kore ta. Wa qalu takhazallahu waladan.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Wa qalu, kafirai suka ce ittakhazallahu waladan, Allah yana da ɗa. Subhanahu, sai Allah ce tsarki ya tafi daga Allah, kore magana ne.
Gaskiya ne.
Kenan duk abin da ke da matsala a ɗauko shi don a kore shi, wannan al'ada ce ta addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Idan ko ka ce a ruhe, to kamar ka yi rauni ne gyambo, sai ka ce bari ka riƙa sakin wandon ka don kar a ce kana da rauni.
Rurewa zai yi.
Matsala za ta ƙaru.
Kenan abin da ya fi a kware raunin, kowa ya gan shi, ka barrantar da kanka, a sa mashi magani ya warke.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Domin mi? Saboda a wannan matsala da ake ciki, ko a hukumance bai yiwa a ce to kamata ya a yi tanadin likitoci kawai waɗanda za su diba lafiyar jama'a. A'a, dole sai an nemo sojoji a koya masu kashe mutum, a koya masu don mi? Don kare ƙasa ne ai. Ya kamata a ce to kamata a koya ma mutane tattalin arziki da yadda za su inganta lafiyar su, su ci su ƙoshi su kwanci. Ashe duk abin da ya zama matsala ne, shi ma ana tanadin shi don magance mi? Don magance wata matsala. Domin idan muka ƙi binciko irin waɗannan hadisan da suka aibata manzon Allah, mu ce ba su da alaƙa da addinin musulunci, to ga yanan kullum kafirai suna binciko su suna aibata Annabi Muhammad da su. Kullum aikin su kenan su binciko hadisai waɗanda aka danganta da musulunci su aibata Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma inda matsalar take shine da aka ware wasu littattafai, aka ware su, aka ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, irin su Bukhari, irin su Muslim, aka ce sunan shi Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Saboda haka aka ce komi na ciki daidai ne. To kenan duk sanda aka ɗauko wata matsala a cikin shi, maimakon a ce wannan abun da gani ba Annabi ya faɗe shi ba, sharri ya kai wa manzon Allah, tunda ko riga kun ce ingantacce ne, sai a yi ma sharri a ce to kai ɗin maƙiyin Annabi Muhammad ne.
Subhanallah.
Domin wani ya yi tsammanin cewa shi Bukharin da Muslim ma tare suka yi zamani da manzon Allah, alhali kuma ko kusa. Ka je ka diba Muhammad ibn Ismail. Muhammad ibn Ismail shine wanda ya rubuta Sahihul Bukhari, kuma shi bayan Annabi ya rasu da shekara 183 a tarihi aka haife shi. Shi ma Muslim bin Hajjaj wanda ya rubuta Sahihu Muslim, bayan Annabi Muhammad ya rasu shi da shekara 195 ne ma aka haife shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Kaga ba su yi zamani da manzon Allah ba, amma yau da ka zo kaga magana cikin Bukhari kace wannan da gani sharri aka yi ma Annabi, kaga magana cikin Muslim kace da gani wannan sharri aka yi manzon Allah, sai a ce ka ji makiyin Annabi. Sai yaƙi, sai sharri. Maimakon ga maganganu kuma na aibu cikin, yanzu ka diba Sahihul Bukhari, ka diba Muslim, ka je ka ɗauka cikin Muslim hadisi na 347, nan ne aka ce ho baban manzon Allah ɗan wuta ne.
Gaskiya ne.
Yanzu in duk jikina kunne ne, ba sai dai duk sharrin duniya a man ba, ya za in yadda baban manzon Allah na wuta? Alhali kuma ba aya ba ce, ba wani dalili ba, haka kawai.
Ko da wasa. Gaskiya ne.
Haka a cikin Muslim ɗin nan, cikin hadisi na 976, nan kuma aka ce mahaifiyan manzon Allah ɗin ita ma aka ce yar wuta ce, wai yayi yayi ma ya roƙa mata gafara, aka ce a'a, Allah ya hana shi. To yanzu da ka ɗauko wannan hadisin, maimakon a ce gaskiya wannan abun ba daidai ba ne, manzon Allah ba shi ya faɗi wannan ba, sahabban Annabi ma irin yadda suke ƙaunar Annabi an san ba za su faɗi wannan ba, kawai a ce sharri ne a fidda shi cikin musulunci, sai a ce kai ɗin ne maƙiyin Annabi. Take za a juyar da magana, kai za a yi masharri. Kuma kadiba cikin Bukhari hadisi na 364, nan kuma aka ce manzon Allah ya yi tsirara cikin jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu da ka ɗauko wannan hadisin sai a ce kai ɗin kai ne maƙiyin Annabi, maimakon a hidda shi cikin musulunci.
Ba a san abin ya ƙare kenan.
A cikin Sahihul Bukhari kuma hadisi na 268 aka ruwaito cewa manzon Allah matan shi 11 ne, kuma a cikin sa'a ɗaya yake gewaya su kowace ya mu'amala aure da ita.
Lillahi wa inna ilaihi.
To da ka ɗauko yanzu irin waɗannan hadisan sai a ce to kai ɗin maƙiyin Annabi ne. Ya baƙin ciki akan al'umman musulmai. Yau al'umman musulmi, manzon Allah da ya zama rahama ga duniya, yau da shi ake ɗauka duk wanda kake cikin musulunci sai ya maka sharri in baka ƙungiyar shi ya ce kai maƙiyin Annabi ne. Mu ɗauka su yanzu ahalus sunna da suke wannan magana, duk sanda za a yi mauludi su masu maulidi wacce suke masu su ɗin ahalus sunna maƙiyan Annabi ne.
Gaskiya ne.
Su ma kuma su maida musu martani su ce su ɗin su ne maƙiyan Annabi don sun kawo bid'a. Kenan kowane ɓangare manzon Allah da ya zama rahama wai da shi ake mutum sharri. Sai a ce kai wai maƙiyin Annabi ne. Kuma ya za a yi musulunci da ƙiyayya Annabi da ƙiyayyar sahabbai? Ai ba wani musulmi na ƙwarai duniya da zai ƙi sahabi ko ya ƙi manzon Allah, ya zama ba musulmi ba ne kenan.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Bai yiwuwa a samu musulmi a ce maƙiyin Annabi Muhammad, domin shi Annabi Muhammad Allah ya ce sai ka fi son shi akan kanka ma sannan ka zama musulmin ƙwarai. Annabi aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ce al'umma musulmi.